Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, kafin mu tafi hutu rabin lokaci mun karanta muku wasu kanuni daga jaridun mu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu mun shigo rukuni na farko na biyu wato na shirin, inda wato rukuni na sharhi tare da bakon mu kasancewa na tare da mu. Barkamu da Umar.
To barka dai Fa'iza. To a yau kamar yadda aka saba mun karɓi bakoncin gogaggen ɗan jarida, kuma zan iya cewa ma ɗan siyasa ta wani ɓangare, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda ya saba shigowa cikin gidan nan wajen wato a zaurukan shirye-shiryenmu daban-daban. Malam Aliyu Shamaki, barka da shigowa.
Barkamu da wani lokaci.
To yau
Barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari.
Ka yi shigar Turai kenan. To Aliyu Shamaki, mu fara kallon kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na 77, inda ya buƙaci ƙasashen duniya da su duba halin da Najeriya take ciki su yafe mata basukan da suke binta. A lokaci guda kuma da masu kula da al'amura suke ganin a wato ita kanta tawagar da shugaban ya tafi da ita ta wuce kima, har mutum 100 da wani abu a cikin tawaga, wanda kuma za a yi ta kashe musu kuɗaɗe ne, tikiti da zaman su na hotel da alawus alawus da za a biya kowane mutum ɗaya. Ana ma zargin kusan iyalansa fiye da rabi ya saka su cikin wannan tawaga. Shin ya za a iya kallon irin wannan almubazzaranci da wasu ke kallo, a lokaci guda kuma ana roƙon duniya ta yafe basukan da ke kan Najeriya? Ya ka kalli batutuwan nasa?
Da farko masana tattalin arzikin ƙasa, musamman na ƙasa da ƙasa, da kuma masana sanin cewa ƙasashen Afirka ƙasashe ne da ake cewa masu tasowa. Idan ka kwatanta su da ƙasashen da ake ciwo bashin nan, to za ka ga har yanzu su ƙasashen tafiyan tete suke yi a tsarin kafuwar tattalin arziki. Domin ƙasar da ta fi ka tsaro, take da ƙwararrun tsaro, ta fi ka tattalin arzikin abin da za ta ci, ta fi ka tattalin arzikin wato masana'antu da ƙere-ƙere, ta fi ka wato sashin mulki daɗewa a kan karaga, da duk wani abu da ake kiransa na ci gaba, ƙasashen nan sun yi wa ƙasashen Afirka nisan tazara mai nisa.
To ya dace kenan a yafe mana.
E, kuma kyakkyawan shugabanci ne neman alfarma har a kai ga ƙasashenmu ɗin sun kai matakin da ake so a kai. Domin tattalin arzikinmu ya danganta daga abin da muke ciwowa da kuma abin da muke ginawa. In ka kula, kafin zuwan wannan gwamnatin ta yi korafi a gwamnatin da ta gabata cewa ana ta cin bashi kuma babu wata hanya ta da ake ginawa ta mayarwa da bashin a tsarin tattalin arziki. Kuma ita ma gwamnatin da ta zo ta hau Sai aka sake samun ci gaba da karɓan irin waɗannan basussuka wanda ya kai ya shaƙe wa Najeriya wuya a hasashen gaba ta kyau. Kuma ga waɗanda za su taso daga baya ko kuma ita Najeriya bayan waɗanda suka jagoranci irin waɗannan, to ana gadar da bashin da ba mu da hanyoyin da za mu iya biyansa a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma bashi ne da yake ribanta kansa. To waɗannan kalle-kalle ga shugabannin da su ake roƙon alfarmar da su kuma shugabannin da suke neman alfarmar, tsari ne na diflomasiyyar duniya wadda ana da 'yancin yin hakan. Kuma su ƙasashen suna lekawa menene wato hajarsu ta riba da idan sun yafe ɗin ko kuma in ba su yafe ɗin ba, ko kuma sun zaftare wani daga cikin adadin kuɗin. To ga 'yan ƙasa wannan riba ne, ga hasashen shugabancinka ya je ya gurfana neman alfarma. Shi kansa bashin ma ai alfarmar aka nema, kuma sai da aka yi ƙaramar murya ta ɓoye tukuna har ma kuma aka aminta aka ba da
Eh, ƙwarai. Bada.
Bada, na'am.
shi bashi ɗin. Babu laifi shugabancinmu, musamman ƙasashenmu na Afirka da muke tasowa a batun tattalin arziki, har mun je ga irin biliyoyin dalolin da ake bin Najeriya ya kai yawan ya yi ninkin ba ninkin yawan shekarun 'yancinmu. To waɗannan abun dubawa ne. Idan ka dawo hannun maganar cewa shugaban ƙasa ya fita da tawaga, bisa tsari akwai inda duk wanda zai fita da shi akwai abin da zai yi a rubuce, sai an rubuta da kuma menene dalilinsa na fita ɗin.
Da tawaga. Eh.
Ba haka kawai ake yin ayari a tsarin doka kawai shi kenan ya shaki iska ya ce kowa ya biyo shi ba. Mun ga lokacin da Sir Abubakar Tafawa Balewa ya shiga ƙasar Amurka, mun ga kuma irin tawagar da suke bayansa. Sannan in ka kula ko cikin shafukan ajiyar tarihin abubuwan da shugabanni suka yi na Najeriya, ba inda za ka ga a cikin tawagan da suka je suka yi magana a fadar shugaban ƙasa, a shi Sir Abubakar ɗin ne ya wakilci ƙasar Najeriya, amma kuma akwai tawaga a baya, duk da tawagar bata kai adadin mutanen da yanzu ake ciki ba.
Haka ne.
Sannan kuma idan muka auna shekara 60 da suka gabata da kuma yanzu, Najeriya kanta ta ƙara faɗi, ta ƙara tattalin arziki, ta ƙara mutanen da suka cancanta a rinka tsoma su a cikin hidimar mulki, kuma ta ƙara wato buɗe idanta ta ga cewar ina ne za ta je ta kwafo duniya daga cikin abubuwan da ake yi na ci gaba da ƙere-ƙere. Ba laifi idan masu ƙorafi sun ce almabozaranci ya shigo, musamman a ƙasar da yanzu muke fama da rashin tsaro da kuma kuɗin da dama ake arowa daga ƙasashen ma yanzu kusan yana karkata ne a harkar tsaro. Kuma babu laifi masu ƙorafi idan sun yi ƙorafi cewa almabozaranci ya shigo saboda yadda talaka yake faɗi tashin abin da zai ci.
Haka.
Abinci ya gagara kusan ga bayan rashin tsaron ga kuma wasu ababai da dama wadda suke wa abin karkaballi, wadda shi ɗan Najeriya yana ganin cewa lallai da irin waɗannan adadin kuɗaɗen an karkata su da zuwa ga wasu abubuwa ɗin da ya fi.
Da ya fi.
Na'am.
Sai dai a rinƙa yin ana taunawa ana busawa. Let's say misali shugaban Muhammadu Buhari yau nan da wata 6 ko 7 baya kan wannan, watakila yar ban kwana yake yi.
Na'am.
To ra'ayi
Na'am.
cin wato shinkafa ƙarshe ko cin taliyar ƙarshe.
Eh, to taliyar ƙarshe.
To amma wasu na ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana amfani da nagartarsa da gaskiyarsa a wajen ciwo wannan bashi kuma ana bashi, amma yayin da kuma a ƙasa ɗin ake sace waɗannan kuɗaɗe, anya ko ba Wannan ba suka ƙoƙarin azurta waɗansu ake yi da su ba?
To, shi kuɗin gwamnati rubutaccen kuɗi ne, kuma da yake da ka'ida da in ka taɓa shi sai an san ka taɓa. Sannan shugaban Muhammadu Buhari a cikin ikirarinsa na zai hau wannan karaga ita ce cin hanci da rashawa. Kuma marubuta sun rubuta, masu ɗauka na faifayin bidiyo da kafafen jaridu sun rubuta waɗannan. Sannan da gwamnatin ta kafu zuwa yau ana bibiya. Sannan in gwamnatin ta sauka za ka ji batutuwa. Sannan akwai hukumomin binciken ta'annati da dukiyar al'umma. Idan shugaba Muhammadu Buhari ya tsarkake kansa, bai sata ba kamar yadda aka san shi, 'yan Najeriya sa suka zaɓe shi, mai gaskiya ne da amana, baya ɗiban kuɗin gwamnati, to akwai yiwuwar waɗanda suka riƙe madafan iko kuma bincike ya hau kansu. Wadda kuma idan bincike ya hau kansu, su kuma hukumomin binciken ta'annati da dukiyar ƙasa ba su ayyana ko an gurfanar da su ba, to an sake ba da dama wa na baya idan suka zo su yi ta'annati fiye da wadda aka yi. Wasu suna ganin cewar an sha faɗin cewar akwai kabal waɗanda ma ake ganin cewar suna juya kujerar sai abin da suka yi ne. To duk nan da wata 6 ko 7, da wadda yake da rigar kariya a cikinsu da wadda baya da rigar kariya, duk dai za a sauka ko za a samu canjin gwamnati, za ka ji binciken. Illa iyaka ga talakan ƙasa dai shi abin da burinsa shine idan fa an gano wane ya yi kaza, to a gurfanar da shi. Kar a kama akuya, ɓarawon akuya ya wata 7 a gidan yari, a kama ɓarawon dala ya kwana a gidansa. So abinda kawai talakan ƙasa yake so, sashen shari'a da sashen wato tsaron ƙasa da sashen bincike su yi hannun jinka domin su yi wa dukiyar ƙasa shinge. Don shi ne abin, ba cece kuce ne zai maganin ba. Illa iyaka shi ne kullum a irin wannan dandali da ake fashin baki shine kada tsaron ƙasa ya shiga siyasa, kada tsaron dukiyar ƙasa ya biye kabilanci ko ɓangaranci ko gizo na wani a gagara bincikowa, ko kuma a sashin gurfanarwa na shari'a, kada abin sama ne da brown paper envelope ya zama ya yi tasiri an gagara gurfanar da waɗanda suka yi laifi na ta'annati da dukiyar ƙasa. Hakan yana gadar da wato lalacewar tattalin arzikinmu. Najeriya nan ta kai ga cewar in banda Allah ya azurta ta da ma'adani da dukiyar ƙarƙashin ƙasa, to da talaucinmu ya fi haka. Saboda wasu daga cikin munanan shugabanni da muke da su, wasu daga cikinsu burinsu su hau kujerar ne kawai su fi wani, su fi makwabcinsu, su gasa har ta zama gasar manyan gidaje da manyan motoci da alfahari da yawon buɗe ido kawai na gaira ba dalili. To idan mahukuntan binciken tattalin arziki za su yi wa Najeriya adalci da al'ummar Najeriya adalci, lallai ido da kunnuwa zai ji abu da yawa.
To, mu leƙa jihar Kano mu ga wannan wato batu da ake ta cece kuce a kan ganin sunan Malam Ibrahim Shekarau a sunan ɗan takarar jam'iyyar NNPP a Kano ta tsakiya, wanda yawa-yawan mutane sun yi tunanin ko kuskure hukumar zaɓe ta yi, amma kuma sai ta sake fidda bayani tana cewa ita Malam Shekarau ta sani a matsayin ɗan takarar wannan kujera. Alhali Malam Ibrahim Shekarau ɗin nan fa ya sauya sheka daga NNPP ya koma, hasali ma ya ce ya rubuta wa hukumar zaɓen nan a rubuce cewa ya bar, ya fice daga jam'iyyar nan. Me ake ganin ko me a tunaninka ya sa INEC ta ɗauki wannan matsaya?
To in bisa kuskure INEC ta mayar, to ta yi gaggawar Gyarawa.
gyarawa.
Amma abin da na sani akan wannan layin shine akwai wa'adin da yake zuwa. Abu uku ne kaɗai yakan iya sawa A cire sunanka a INEC a matsayinka na ɗan takara.
Na'am.
Idan na farko shine ko ka amince da kanka ka ce ka janye daga wannan takara.
Takara.
Takara, na'am.
Sannan akwai wasu ƙa'idodi da ake cikawa a miƙa.
Mm.
Sannan kuma akwai wato ƙofar da take rufewa da kuma dalilai na muhimmi tukun yake sawa a buɗe a cire sunanka daga cikin sararin samaniyar kundin ajiya tukunna a dawo a saka wani.
Mm. Mm.
To da haka akwai wasu cike-cike, akwai mutuwa, sannan kuma akwai kotu.
Mm. Akwai kuma mutuwa.
Wani abu guda uku ne su suke iya cirewa.
Mm. Mm. Na'am.
To wala Allah wurin cike dukkan wani ƙa'idodi da ya kamata a kai wa INEC watakila bai cika ba.
Ba su cika ba. Mm.
Sannan kuma kamar yanzu misali jam'iyyar NNPP tana da wata dama kusan ta awa 6 ko 7 wadda a lokacin da aka rufe buƙatar karɓar dukan wani ɗan takara, so saboda network a lokacin da suke shigar da nasu sun samu awoyi ko 6 ko 7 da kusan makamancin wannan, wadda har sai da suka runtuma kotu ta ba da damar cewa akwai damar a iya buɗe musu irin waɗannan abubuwa ɗin tukunna su samu damar wannan. Wannan kuma tsari ne na doka, ba wai haka kawai ake yinsa ko kawai jam'iyya don tana da fawa ko na kawai ta je ta sa INEC ta yi hakan ba.
Mm. Kawai. Mm.
Sai an bi sharuɗa da ka'idoji. Sannan ba iya Shekarau ba ne yake da wannan matsalan. A shi dai nasa ne da ya yi su da yake mutumin da ya yi ƙaurin suna, kuma dambarwar siyasa take kansa, ana zawarcinsa a jam'iyyu da sauransu, shi yasa kawai ake ganin haka.
Mm. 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 Eh.
Amma waɗannan ɗin ba wata matsala ba ne a tsarin wato canje-canje na 'yan takarkari.
Na'am.
Sai an samu kwana 90 da a shiga a zaɓe ake iya cewa to ƙofa ta rufe.
Zaɓe.
Da haka har yanzu akwai sauran duk gyara irin waɗannan kurakure.
Oh, yiwuwar a sake gyara wannan. To.
Ba wani abu ne na cece kuce wanda ba su san menene ba ne akan tsarin, shi yasa ake ta waɗannan cece kuce
Oh, to. Eh.
Na'am.
ɗin.
To, ban sani ba ko za mu iya duba batun Wike ɗin nan, ga kuma batun ambaliyar ruwa, amma mu fara duba wannan tirka-tirka da ta
Ambaliyar ruwa.
Turka na siyasa.
ƙici ta ƙi cinyewa ta Wike. Wasu masana na ganin cewa wannan rigimar fa za ta iya kaiwa ga faduwar Atiku kuma ta ba jam'iyyar APC wato ta ɗauka lukus a cikin wannan zaɓe da za a yi.
To, ita siyasa salo ce da dabara, kuma doki mai baki shi ya fi gudu.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ita haka siyasa take.
Mm.
A cikin waɗannan abubuwan bari in baka misali, ka ɗauki Wike.
Na'am.
Idan ya mara wa Tinubu baya, shikenan alamu ya nuna sun fi rinjaye.
Mm. Mm.
Idan Tinubu ko kuma ala misali shi Wike mara wa Kwankwaso baya, to kamar ya kawo Kwankwaso kudu ne, a Kwankwaso ya kawo arewa.
Okay. Atiku. Eh. Oh, eh. Kawo arewa, eh.
Nan ma sun kada Tinubu, sun kada Atiku.
Ga da Atiku.
Domin me? Su ba su da irin wannan combination din.
Eh.
Idan kuma zawarcin siyasa ya sa aka yi zawarcin Wike ya dawo cikin tafiyar tawagar Atiku, shikenan alamu ya nuna cewa Atiku ya yi nasara.
Mm. Ya nuna Atiku zai iya yin
Dalili shine in ka kula lokacin da aka yi primary election na PDP, Tambuwal kawai da ya marawa Atiku baya, sai duk sauran 'yan takarkari gwiwa su ta karaya.
Atiku ba, eh, eh. Eh, eh, eh.
To salo ne na siyasa.
Mm.
Kuma Wike ya zama joka yanzu, tauraronsa tana haske.
Na'am.
Kuma kowa idan wanda ya san siyasa, ba ma 'yan jam'iyyar PDP ba ko ɗan jam'iyyar APGA ne, yau zai yi ga cewan ya bi inda ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya yi zawarcin Wike, ya ga cewa ya mara masa baya sun daidaita.
To wannan kamar wasu dabaru yake yi ne don ya mai da kuɗaɗensa, don ana maganar ya kashe kuɗi da yawa.
Maganar ba ta kuɗi ba ne, shi yasa ai su kuɗin suka fitar suka nemo suna. Yanzu sunan ake ƙoƙari a riƙe.
Mm.
Wato sitiyarin mulki daɗi ne da shi.
Shi yasa ka ga mutum yana da kuɗin, zaga ya ɗebo shi ya hau kan duro ya watsa, a zo a masa ƙarya ya miƙa kamar bai sani ba.
Mm. Duk kamar bai san me.
Amma salon siyasa, musamman a yanzu Najeriya da take kan wata gaba, illa iyaka shine a su sani su waɗanda suke son jagorancin, talaka fa ya zo wuya saboda yana buƙatar kyakkyawan mulki.
Eh. Mm. Mm.
Kuma talaka ya zuba wa kowa ido ya ga cewar a'a, a san ranka kawai ka damu da shi ka ɗare kujerar, ko a cikin buƙatun nan akwai buƙatar muradin talaka.
Mm.
Mm.
Wannan ita ce da Wike da Tinubu da Kwankwaso da shi kansa Atiku, in har babu buƙatar talaka, to su ji ranar zaɓe, talakan yana da nasa ajandar, suna da nasu ajandar, shi ma talaka yana da nasa ajandar.
Talaka ma da. Mm.
Mm.
Illa iyaka zawarcin siyasa ta rinjaye wani abu ne yake da tasiri, musamman idan aski ya zo gaban goshi. Da haka da Tinubu da Kwankwaso da su Atiku su faje gidan zawarci, su kuma yi zawarcin da ya dace da su domin jam'iyyar su ta rinjaye.
Mm. To.
Kowanne daga cikinsu ya samu Wike a yanzu alama ce ta siyasar ka ta fara nisan
To.
To ba ka ganin wasu na ganin kamar jihar shi kaɗai yake da bai da wani ƙarfi da ya fi ta jihar shi.
abin. Da jiharsa shi kaɗai yake da ba a yi waɗannan dambarwar ba. Misali, kamar ka ce a Tinubu ne ba kowa ba ne, bai taɓa riƙe mukami ba, amma ya kafa mutane.
Mm.
Ko kuma ka ce Atiku ba kowa ba ne a ƙasar, na farko tukunna ya gina ƙasa da kasuwanci, ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Ko kuma ka ce Kwankwaso ba kowa ba ne, alhali talaka ya san wane ne Kwankwaso, ya kai 'ya'yayensu ƙasashen Turai sun yi turancin, ya ba da abubuwa, kai zawara ma sun san Kwankwaso.
Mm. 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 Mm.
So babu maganar cewa wannan ba ita ce ba.
Mm.
Yanzu jam'iyya ce take so ta yi rinjaye, domin rinjaye na ɗaya daga cikin abin da yake sawa a ci zaɓe.
Na'am.
Idan ƙuri'ar ka ta yi rinjaye, kai ka ci zaɓe.
Mm.
Idan mutanen da suke goyon bayan jam'iyyar ka suka fi rinjaye suka danne wata jam'iyya, kai ka ci zaɓe. Da haka an zo wata siyasa ce da yanzu tana da tasiri, aunawa da lissafi da zawarci.
To.
Wannan shi ne kawai.
To, Fa'iza, ina jin ba mu da lokaci ko ya kamata da mun yi magana ambaliya ko maganar
Ina ga mu taɓo maganar ambaliya ko? Muna da mintuna 4.
To,
Ila cikin mintunan kaɗan.
to me za ka ce akan wannan batun ambaliya, musamman halin da Jigawa da Yobe suka shiga? Ina ga kamar ya ɗara kowane ɓangare, za ka iya haɗawa da jihar yau, wato ga Kano.
Inda ga Kano ma gonaki har.
Anya al'umma ta fara gangamin za ta fara tare wa kanta irin waɗannan matsaloli, za ta iya cin nasara ko ba tare da
aiki ne na gwamnatin tarayya. Idan talaka ya shiga cikin abin ma ba zai iya ba. Na farko, haƙƙi ne da ya rataye kan hukumar da take da alhaki na kula da kogunanmu da magudanan ruwa.
Mm.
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 Kuma haƙƙi ne da yake rataye a kan hukumar kula da hanyoyin ƙasa. Domin me? Yau ta kai gadojin da yanzu suka karye a Najeriya, adadinsu ya tsinka tattalin arziki, ya tsinka tafiye-tafiye da rayukan al'umma, wadda ba a kula.
Mm. Mm.
Wasu gadodin tun zamanin su Sardauna aka yi su, har yanzu ba a sake yin su ba, kuma haka ake tafiya da su har suka zo suka karye.
Subhanallah.
Sannan hanyoyin, in an ba da kwangilansu a yi su saboda ruwan da ya zo ya wuce ba tare da ya shiga gonaki ba, sai ake ba da kwangilar ta inda aka dama. Mu ɗauki misali Kano zuwa Maiduguri.
Mm.
Tun zamanin Obasanjo aka ba da wannan aikin, har ya sauka, har
Yar addu'a, yar addu'a.
Yar'adua ya sauka, har Jonathan ya sauka, sai a zamanin wannan aka sauka.
Mm. Jonathan.
In akwai gadoji a gurin nan, ruwa ya sha yin ambaliya wa al'ummar da suke wannan yanki. In ka ɗauki shekara 7 yanzu da wannan gwamnatin ta bayar zuwa Kano daga Abuja, in ka je ma'abota guraren da suke da koguna, su sun san irin ambaliyar ruwan da suke, hanyar yadda take zama laka. To magudanar ruwan da yake zai iya shigewa ruwan ya zo ba tare da ya shiga gonaki ba, an toshe shi. In kwangila aka bayar, ba a yi shi a lokaci ba. Da haka an samu Toshewar hanyoyin ruwa, dole ruwa ya rinka malala yana zuwa wani guri. Ai shekara da shekaru ana yin malale, amma ka duba irin malalan da bana ya samu. Kuma sannan ka duba masu hasashen ruwan, ai sun faɗi iya quantity ruwan da za a yi, sannan kuma ruwan ya ga yan quantity. Amma me yasa shekarun baya da quantity ruwan ya fi haka ma ba irin wani ambaliyar ba? Da haka inda ma so samu ne, gwamnatin tarayya ta tilasta wa irin waɗannan hukumomin hawa jirgi, ta haramta musu hawa jirgi, saboda su rinka bin kan titi su ga irin abin da talaka yake shan wahala.
Ai ana ga kamar ba su sani ba ne.
Ai to duk misali akwai ministocin da yanzu bai isa ya tafiyar kilomita 100 a ƙasa ba, sai kawai yana jirgi. Da haka in alal misali, in misali ministan ayyuka ne ko ministan sufuri ne bai bi hanya ba, ina ya san matsalar da talaka yake ciki? Ina ya san dan sharon yana iya wa lodi ya fasa taya? Ina ya san dan tirela yana kafewa ai gosulo na awa 10? Ina ya san dan tirela zai iya faɗuwa a cikin hanyar ya toshe ta, shikenan ai kwana 7 ba a iya wucewa ba? In labari aka baka, ai shi sa ko a tsarin shugabanci ka nemi saurayi matashi sabon jini wanda zai iya kazar-kazar ya je guri kaza ya duba me ya faru. Haka ake so a wakilci, haka ake so a wadda a jagoranci. To waɗannan dalilai, inda gwamnati da su waɗanda suke kan waɗannan abin za su tilasta wa kansu daidaituwa da inda talaka yake ji, to da Najeriya ta samu sauƙi.
To wala Aliyu Shamaki, bari mu je ga
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna gani yadda shirin sharhin jaridun mu yake kasancewa, inda a daidai nan za mu dan numfasa kaɗan. Idan mun da kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda yanzu wato za ka yi ne na ƙarshe na shirin inda za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To barka dai.
Barka da dawowa.
To barka Mala Aliyu Shamaki. To jama'a, kamar da yadda aka san ka'idojin bugowa, kuma mun dan samu wato sauyin abubuwa da yawa bisa ga shawarwarin da aka yi ta bayarwa. Idan aka kira a takaita saboda a ba sauran yawa sannan kar yawa.
manta da rage
To masha Allah, ga kira na farko. Wa alaikum salam.
Salam.
Umar Gombe da babban bako dan siyasa, don yau dai kamar yadda ka faɗa.
To Alhaji Abubakar dan Hausa, na barka da shigowa.
Yawa, suna na Alhaji Abubakar dan Hausa ne dan tsira Kwanda Gora.
Na'am.
To alhamdulillah, zan fara da maganan bashi da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya nemi a yafe ma Najeriya.
To bismillah.
To magana na gaskiya, ni dai ana ra'ayi ba ni fata a yahi ma Najeriya bashi a yanzu. Kuma ba ni so a yahi ma Najeriya bashi a lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Na fi da so idan ya gama mulkin shi, wanda ya zo ya bincika ya ga me aka yi da kuɗin bashi.
Da aka ciwo, idan an kashe su bisa ka'idar da ya kamata, to shi kenan sai shi ya je taro da za a sake na gaba ya nema ma Najeriya a yafe mata bashi idan ya gamsu da abin da aka yi, amma ba yanzu ba.
Amma fa bashin nan masana na cewa, Alhaji Abubakar ɗan Hausa, har kanka kai da iyalanka duk ana bin ku wannan bashi.
Wallahi Umar Gombe, na sani ana da muto ka sani ni na damu da bashin da aka ciwo a Najeriya, shi bai damu da bashin da ya ciwo ba. Idan da ya damu da halin da ƙasa take ciki, ba zai kwashi mutum haɗari da wani abu ba ya tashi ya je da su yawon sharholiya kawai. Don su yawon sharholiya suka je, shi ya yi magana don shi ke da haƙƙin ya je taro, ya je. To waɗanda da ya kwasa mai haƙƙin su? Kaga babu wannan kenan. Sai magana wuce magana domin Allah, na ga wankin hula na so ya kai mu dare. Menene dalilin da za wankin hula ya kai mu dare? Mun yi magana a yarfar da mutumin da tun kafin yau, ga shi har yana so ya zama da tasiri. Wallahi duk jam'iyyar da zai je ba tasirin da zai je da PDP. Idan da an yi da yadda muka ce a yi da shi, an yi da shi a tun lokacin da yanzu shi ke biyo ana ce mai to kaza ya kamata ka yi, kuma yi abin da aka ce yi. Duk ƙarfin shi kuma duk kuɗin shi ko menene yake takama da shi, amma ga shi wankin hula na so kai mu dare. Sai maganan ambaliyar ruwa da kai waɗanda ya taɓa mu a Mariga Local Government, wanda yake mun ga abin al'ajabi, wanda yake rayuwanka ko da ba ta da kyau, a ganin wannan abu kana ya ƙara gyara rayuwarka. Akwai wani da ya hishe wasu abubuwa sun yi shekara 10. Wala Umar Gombe, za ka rantse da Allah cewa jiya aka sa su babu wari, babu lalacewa, yadda aka sa su aka ba suka tono su. To ina muku fata alkhairi da Aliyu Shamaki, babban dan siyasa, Ubangiji Allah ta tabbata lafiya.
To ka bar dan jarida ka ko. To muna godiya ɗan Hausa da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Haji Umar.
Eh, na.
Barkan ku da safiya.
Ah, Alhaji Usman, barka da shigowa.
Usman ne daga Kano.
To barka da shigowa da.
So an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya Kanon Dabo?
A Kano lafiya kalau take, mun tashi lafiya.
To wallah.
To a gurguje ni dai magana ta kullum akan ASUU nake fara da ita.
To gashi yau bamu ma sharhi akan wannan ba, shikenan, bismillah.
To kafin mu zo kan abin da kuka sharhi da a gurguje wajen taba magana ASUU, to kamar yanzu da an je kotu kaga magana ta bayyana cewa ASUU dai har yanzu rigima suke ta ko a mutu ko a rai. Kaga an je kotu an ce su janye yajin aikin su, sun sake ɗaukaka ƙara. Kaga kamata ce tunda aka je kotu aka ce su janye yajin aikin nan, sai su janye, sai su shiga, sai su nemi bukatun su, haka take shari'a. Amma yanzu idan ka ce an je kotu ka ce ka sake ɗaukaka ƙara, kaga ba tunani kake a zauna a cikin ba, tunani kake dai har yanzu nan da a tsaya inda ake. So da wannan nake kira da dan Allah da Annabi ASUU su dubi Allah, su dubi al'ummar ƙasa, kamar yadda suke tunanin cewar gwamnatin tarayya ba ta buƙatar gyaran ilimi. To kaga idan sun ce gwamnatin tarayya ba ta buƙatar gyaran ilimi, su yanzu suna buƙatar gyaran ilimin ne? Kaga su sun ta tabbatar cewa ba ta buƙatar gyaran ilimin nan. So ya kamata dan Allah da Annabi su janye yajin aikin nan, su koma bakin aikin su, su nemi bukatun su a kotu. Su kuma mun janye, mun bi umarnin kotu. To yanzu mu ko muna neman kotu ta bi mana haƙƙin mu da muke nema a hannun gwamnatin tarayya, shine mafita kawai. Amma yanzu idan sake ɗaukaka ƙara, kaga za sake ɗaukar wani lokaci. Su dan Allah da Annabi su dubi Allah, su dubi al'ummar ƙasa, su yi kishin ƙasa a cikin Najeriya, su sa wannan ƙarshen yajin aiki zo ƙarshe. Da wannan nake muna fatan alkhairi. Sai abin da kuka tattauna kake cewa, Haji Umar.
Eh, mun tattauna akan batutuwa da yawa akan abin da ya shafi Shekarau, ko za ka yi magana akan Shekarau?
Shekarau shi kuma daman na ji maganar Shekarau ɗin ɗazun na sauraro a labarai. Kaga ita kuma hukumar zaɓe ta ci karo da doka ta ƙuri'a ta jam'iyya. Su a jam'iyyance sun ce sun canza ɗan takarar a gwamna Shekarau da Sani Hanga. Kaga ita kuma hukumar zaɓe ta ce ita dai Shekarau ta sani. So kaga magana ta gaskiya, shi Shekarau ya fito ya bayani, ya ce magana takara kai kasuwa baya buƙata. To tun da ya fito yi wannan furuci, kaga wancan ka ce kuma shi ka sani a matsayin ɗan takara.
Gaskiya bai taso ba.
Da gyara cikin al'amarin nan. Shi ya ce a kai kasuwa, tun da ya fito daga jam'iyyar nan aka yi da shi ya ce maganar takara a kai kasuwa ba na buƙata. Ita kuma jam'iyyar NPP sai ta canza shi da Sani Hanga. Kaga magana ta gaskiya, sai a saurari jam'iyya, a duba buƙatar ta, a cire Shekarau. Wannan ita ce mafita, wannan ita ce matsala ta.
To amma Aliyu Shamaki ya ce a ɗan jira lokaci, watakila za ta sake canza matsayarta.
Ita hukumar zaɓe?
Eh.
To, tun da sa jira lokaci, ai ya zama mata dole ta bi ya zama mata dole.
To, Alhaji Usman.
Ya ce baya so.
Eh.
Ya ce baya so. Da aka yi da shi a Kano, abin da ya fito yake maganar takara ta NPP ba na buƙata a kai kasuwa.
Kaga dole ita hukumar zaɓe da duba wannan magana tasa ta bawa wanda jam'iyya ta tura masa. So dole nake muku fatan alkhairi, babban babban lamar shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya sosai. To sai kuma a wato kira na gaba, wannan ina jin Malam Usman ya zarta. Assalamu alaikum. Eh, na'am, barka da shigowa. To alhamdulillah. Na'am.
Kaftan TV ba?
Eh, nan ne, nan ne, eh.
Na ga shirin jaridun ku ne na kallo a TV, na ce bari in gaida kamfanin Kaftan TV.
To muna godiya. Sunan fa, daga ina kuma?
Suna na Honorable Hamidu Alkali Aminu daga Adamawa, Jarman Yola.
To lallai fa. To Jarma, muna godiya da wannan fatan alkhairi.
Kuma kuna cikin Kano nan, kuna birnin tarayya Abuja?
Eh, muna Abuja ne.
To, nace kuma ina magana batun ASUU.
To a gurguje, a gurguje, bismillah, muna jinka.
A gurguje magana ASUU, ina kira da gwamnatin tarayyar Najeriya su biya ASUU haƙoƙinsu, domin shi ya kamata a ba su tare da su na wata 6 ko 7 a biya su haƙƙinsu. Domin shi suna da gaskiya, don an riƙe sai an riƙe sa university kamar 30 a Najeriya yanzu lokacin Buhari yanzu. Yanzu su kashe mana university na talakawa ne. Muna kira gwamnatin Najeriya don Allah don Annabi su bar maganan rikita university da maganan jami'o'i da su rikita nan. Wannan zagon kasa ne su kuma kasan nan. Don ba da za mu ce fata kuɗin gwamnatin Najeriya zai kai university su gina menene menene, su bar makarantun gwamnati kuma yana zaune ba su da komai. Muna kira hankali, muna jan hankalin shugabannin mu wanda muka zaba a siyasa a Najeriya.
Haka ne. Masha Allah, masha Allah.
University. Domin shi rikitan university nan yana kawo kasalan na university na gwamnatin Najeriya. To muna roƙo kuma don Allah don Annabi a biya su hakkin su koma jami'i su ba kotu ba. Kotu su ga kotu da su ga gwamnatin Najeriya su biya su hakkin su. Ba wai su ga kotu su koma su zai university su koma ba. Kotu su ga gwamnatin Najeriya su biya hakkin su sarai. Komai da komai dalili.
To Jarma, muna godiya da wannan.
Mai ƙungiya ASUU su koma ba a kan su koma. To jira sai an biya su hakkin su.
Lokaci.
To Jarma, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
Mai dalilin da su yi rikicin university.
Eh.
Shi damuwar mu a ƙasar yanzu. A ina suka samu kuɗi ne?
Ina jin saƙon nasa akan dai abin da ya shafi malaman jami'o'i na ASUU. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na wani gajiya.
Eh, lafiya kalau. Alhamdulillah. Wa ke kan layi? To ina jin kamar kana da tangarɗan layi, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya.
To Alhaji Awal Abbas, barka da shigowa.
Kai da abokiyar aikin ka, barkan ku da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Ni ma yau bari in faɗi abin da kake faɗi. Ina gaida gogarmar ɗan jarida.
To yana jin ka.
Wannan karin magana da kasa da kace masa wannan shine daidai, shi gogarman ne na gaske.
Eh, to.
Barka da wannan lokaci.
To ina godiya, madalla, masha Allah.
A ce ba zan zabi yana gaishe shi daga birnin Zaria.
To yana jin ka kuwa, yana jin ka.
To masha Allah.
To bare kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Masha Allah.
To Umar Gombe, a gurguje barin kalli batutuwa kamar guda biyu a gurguje.
Yawwa, to.
Zan kalli na farko, zan kalli maganar yafiya da Janar Buhari ya ce a yafe ma 'yan Najeriya, ko kuwa Najeriya ne za a ya shi za a yafe ma bashin, nake son tambayi 'yan jarida ko ko 'yan Najeriya, dan ni wannan bashin ban ci ba, ko ban ga ta za a yi a yafi da ma ban ci ba, ba kuma wanda nake neman ya yafe mun, saboda ba abin da na amfana da shi, kuma ni ba na neman ya yafe mun, ba na neman wani ya yafe mun. To amma ban sani ba wa'yansu 'yan Najeriya ne, dan ni idan Najeriya ne kuma ina da haƙƙi a Najeriya, amma wannan bashi ni ba ni aka ciwo ba, ban ci a ciwo min ba, kuma ban ba yadda za a yi in ce a yafe mun. Lallai ƙasashen duniya duk wanda Najeriya ta ci bashin su, lallai su bi kuɗin su, ko naira kar ki yafe mana. Wannan ra'ayi wanda yadda za a yi, ban so a yafe ma Najeriya bashin ko naira, ta biya bashin da ta ci, saboda ba mu amfana da bashin ba, waɗanda suka amfana da bashin su suka amfana da su. Bari kalli maganar wuce a gurguje. Kullum ina kira Alhaji Atiku Abubakar, mu 'yan Najeriya ne, mu ya zo ya nemi ƙuri'a a hannunmu, ya nemi mulki a wurin Allah, Allah ke badawa shine farko. Mu ne sabab 'yan Najeriya. Wuce baya bada mulki, amma a kowace irin siyasa ƙuri'a guda ɗaya tana da tasiri, rashin ta tana da tasiri. Ina kira cewa Yadda ake ma Wike a lallaɓi mutum, an saba masa, an yi masa, an nuna yana da muhimmanci a jam'iyyar nan, amma kullum Wike yana haɗa wasu 'yan jam'iyyu da masu wasu a nan arewaci da wasu a nan kudu, suna nuna bore ga jam'iyyar nan, suna nuna su ga sai sun ga wannan jam'iyyar nan bata kai bata tasiri ba. To ina kira a ci gaba da bibiyar Wike, ni ba sai ka gyale shi ba, amma akwai gaban da in an kai Wike fa, Alhaji Atiku da sauran jigajigan jam'iyya su fara da Wike da mutanen shi, dan ba yanda za a yi duk abin da ya kamata a yi masa an masu. Su zo su nemi mulki a wurin Allah, wurin 'yan Najeriya muna tare da su bakin gwargwado, kuma ƙuri'a yana hannun mu ne. Yawa, ko da Wike ko ba Wike, in Allah ya ga dama Atiku zai zama shugaban ƙasa, sai ya zama. In Allah ya bai ga dama ba, ko wani gudun wanda Wike da sauran gwamnonin da za su ba Atiku, in Allah bai ga dama ba, Atiku zai zama shugaban ƙasa ba. Mu 'yan Najeriya muna tare da Alhaji Atiku Abubakar, da yardan Allah sai ya kafa mulki mai adalci a Najeriya. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abbas faɗa daga birnin Zaria.
To wadalla wala Awal Abbas a faɗaɗa, muna godiya da wannan kira. Ga Fatima a kan layi ko? To, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
To Malama Fatima.
Kana tare da Fatima Isa, ƙaramar su babbar su, daga nan jihar Adamawa, tarayyar Najeriya.
To Malama Fatima, barka da shigowa.
Sannan ina yi wa babban ubangida na Hassan Aliyu Shamaki barka da zuwa wannan gida.
To lalle ba.
To masha Allah.
Wanda yana
kamar yadda muka yi magana a jiya batun wannan bashi. Idan har aka ci gaba da samun gwamnatoci marasa wato basira da kuma yadda za a yi su kirkiro hanyoyin ci gaban ƙasarsu, to lalle kamar yadda wannan ta tafi haka wata ma za ta zo ta ci, haka haka za a yi ta yi a Najeriya ba ci gaba. Amma muddin za a samu gwamnatoci masu basira, ai Najeriya muna da tattalin arziki wanda har ake mana da lakabi da tun giwar Afirka ko?
Eh, haka ne.
To a kowace jiha, a jihohi 36 nan da muke da su, kowace jiha da irin wato ɗumbin arziki da Allah ya shimfiɗa wa wannan jihohi. To idan da za a samu a ce shugabanni masu basira da kuma cewar a'a inganta ƙasar suke so su yi, su tattalo da tattalin arzikin ƙasar, to da za su kawo hikimomi ta yadda ba sai mun je mun ciyo bashi a wata ƙasa ba, sai dai wata ƙasa ta ci bashi a gurinmu. To amma da ke in sun zo ba burinsu su ɗaga tattalin arzikin ƙasan ba, a burinsu ne abin ma da yake cikin ƙasar su wawuta su sa a aljifinsu, sannan su tafi su bar baya da kura. To babban fatan abin da muke yi shine ya kamata gwamnatocinmu su sani duk abin da kai za a zo tarihi ya maimaita kansa, ko kana raye ko baka raye. Akwai waɗanda suka yi abin kirki wanda yau ana faɗan abin da suka yi har kushewarsu, kuma haka kai ma da ka zo ka ci kai mara da'a, to in ka tafi abin da kai shi za a faɗa a kanka. To babban fata da muke wa shugabanninmu, Allah ya sa su sa tsoron Allah a zuciyarsu, su sa kishin ƙasar tasu. Wannan bashi da suke ci dan su suke ci, dan ba mu muke ci ba. Dan ni tun bashi nan da ake a ɗebowa ban taɓa ji an ce ga abin da talaka ya amfana da shi ba. To ubangijin Allah da ya kyauta. A karo na biyu ina yi wa Shamaki fatan alkhairi.
To madalla, kin kwankwaɗi aikin jarida wajensa kenan. To muna godiya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar Gombe da Malama Fa'iza Aliyu Shamaki, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, muna maka barka da shigowa.
Saboda yanayin lokaci, bari mu kalli batun wato roƙo da kuma tuwale da shugaban ƙasa a gaban wato shugabannin duniya. Gaskiya ne abu ne mai kyau, a baya ma an yi ai Obasanjo ya yi kuma an samu nasara. Babu laifi kuma abinda shugaban ƙasa ya yi ba wai ya yi bane a iya Najeriya, a ƙasashen Afirka yi. Idan mu fatan mu a nan to kuma a yi follow up, a yi sakin ɗan kwamiti da zai bibi kuma al'amarin a tabbatar an samu nasara, musamman a ɓangaren mu na Najeriya. Za su ai suna buƙatar Najeriya din. Saboda haka mu kyautata zato, muna fatan kuma wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. A wannan kenan. Sai mu kalli kuma wato tawaga da ya ja suka yi tafiya da su, duk da cewar an nuna akwai kamar iyalan shi da yawa, to ba mu sani ba an zo suka biya shi iyalan nashi ko kuma aljihun gwamnati. Amma dai kada mu manta a yau ɗin nan akwai abin da suke kira wato a Global Forum Investment da za a yi a America, wanda kuma Najeriya Da African Round Table abin nan business su forum su suka haɗu suka yi haɗaka, kuma Najeriya za ta yi hosting. Kaga akwai tattaunawar tsarin business da kuma jawo hankalin su masu sa hannun jari su zo su zuba hannun jari. Wato sun shirya wannan ne a bayan taron wato United Nations na karo na 77. Kaga shi ma mutum ta zato, amma dai ayar tambayar su ɗan tawagar, akwai ɗan Nigerian Investment Promotion Commission Council ɗaya kenan, sannan akwai wato Ministry of Trade and Commerce. Duk irin waɗannan su ne abin da ya kamata, da kuma ɓangaren wato man fetur, musamman mu kalli ɓangaren harkar gas nan na Morocco, Nigeria, abin nan gas pipeline, kaga an sa hannu da sauransu. To duk irin waɗannan abubuwa ne da idan matsalan a za a tabbatar cewar an yi abin da ya dace, za mu sa rai wani Allah a zo a sa hannun jari a ƙasar kuma a samu ayyuka da abin da ya kama da haka. Sai dai ayar tambayar, idan ya zama an je ne an yi taron shan shayi, to kaga a nan za mu koka, amma ba za mu iya yabawa 100% ba sai mun ga sakamakon wannan taro na wato a Global Investment Forum da za su yi na yau. Wannan shine zai iya ba mu damar ko mu yaba ko kuma mu koka. Amma dai a ga 'yan Najeriya, shin da kuɗin su suka biya su iyalan nashi ko kuma kuɗin gwamnati ne na alfarma su ma aka biya musu? Kai ASMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya, na gode.
To muna godiya SMB. Sai za mu iya ɗaukan kira ɗaya ko biyu ko? To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza, Malam Aliyu Shamaki, dukan ku ina muku fatan alkhairi, kuma ina mu babban bako fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin amin. Alhaji Sanusi, barka da shigowa.
Na farko suna na Sanusi Lalan, na kira daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na.
Wato yau da kwai babban bako kuma shahararre a wannan fanni, wanda ko shi mukan yawan jin sa a kafafe daban-daban, kuma muke masa fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin amin.
Na farko zan ɗauki labarin da ake magana game da ita wannan ambaliyar ruwa da ta samu wannan yankuna namu na arewacin Najeriya, ko kuma in ce Najeriya ga baki ɗayanta. Na farko, kamar da shi babban bako ya shafi maganar da ya yi abin jinjina ce, kuma dama abin da ya kamata a ce an samu ne, domin kamar yadda muke gani ake ba mutane mukamai a Najeriya, ba a ba su a fannin da suke da kwarewa a kan shi, ko kuma idan an ba su, maimakon su yi abin da ya kamata, domin rashin bibiya da kuma rashin tuntuɓa da ita gwamnatin da take sakaci da idan ta baka mukami ba ta bibiya ka ta kana abin da ake so kai ko ba ka yi. So da yawa za a ga tun daga gwamnonin zuwa shi shugaban kasa da kuma daidai da kansila, idan akwai jirgin sama a yankin da yake ba zai iya hawan mota ba. Kaga da a ce shugabanninmu suna hawan motoci, sukan yawan bin hanyoyinmu, za su ga inda hanyoyinmu suka lalace, za su ga inda gadoji suka yanke, za su ga inda dam dam da muke bukatan yasa. Amma saboda ba sa bi wannan kuma ambaliyar ruwa, mafi akasarin gwamnoninmu suke sai da wuraren da ya zama to cewa mabiyan ruwa ce, kamar yadda ya kasance cewa a baya su ne suka sai da wannan burtali da ake ta samun wannan matsaloli. Da burtali ya kare, suka dawo har cikin gari suke sai da madatsun hanyoyi da kuma inda bai kamata a ce an yi gini ba. Kaga suna ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa a wannan ambaliya take addaba wannan ƙasa, da kuma matsayinsu na gwamnati yana da kyau su gina mana kwalbatin ingantacca wanda idan ruwa suka zo za su wuce cikin kankanin lokaci, kuma ya zama to cewa ana yashewa. Amma saboda ita wannan gwamnati, kamar bake bayanai a koda yaushe, ba ta mai da hankali wuraren abubuwan da ya kamata, domin ɗan ƙasar Najeriya baya samun ingantaccen abubuwan more rayuwa, daidai da abubuwa mafi kankanta da talaka yake mora a yanzu halin da ake ciki ba a samun su. Kaga wannan ba ƙaramin na kasu ba ne, domin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya duba da ya ba wa'annan mutane mukamai kuma ba sa dibin halin da ƙasar mu take ciki, illa buƙatar su ko shi ta ya za a su samu kuɗi suna hawan jirage. To da gwamnoni, 'yan majalisar jihohi, in banda sun zama 'yan amshin shata, kamar yadda majalisar da ta zama 'yan amshin shata da majalisar wakilai suka yi ikirarin cewa su yanzu sun zama 'yan amshin shata, ba za su iya kuskure abin da shugaban kasa yake so ba ko kuma makamancin wannan. To da za a yi doka a ce kowa zai koma yana hawan mota, to da hanyoyin mu sun samu abin da suke so. Da a ce za a iya cewa gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da kowa da kowa masu riƙe da manyan mukamai za su iya zuwa asibitoci, to da mun samu kulawa da lafiyar mu. Da a ce suna shan ruwan da muke sha na famfo, to da mun samu ruwa a yankunan mu na karkara da kuma cikin biranen mu. Amma saboda rashin inganci nasu muke ta fama da wannan matsalar.
So, Malam Sanusi Lala.
Da fatan shugabanni za su dubi wannan koke namu su kuma yi abin da ya kamata. Da fatan Allah shi mai da babban bako lafiya. Suna na Sanusi Lamido Kusa jihar Zamfara, Najeriya. Malam Umar, nagode.
To madalla, muna godiya ƙwarai. Wannan shine zai zama kira na ƙarshe. Malam Aliyu Shamaki, ka ji kiraye-kiraye da aka yi ta bangarori daban-daban. A cikin waɗannan mintoci 5, me za ka ce?
Da farko, kullum na zauna a wannan kujera nakan shawarci masu shigowa wannan kafa. Dama ce da Allah ya bamu muka zauna nan, kuma dama ce da Allah ya ba su suka shigo. Sannan muna magana akan mulki ne da ke tafiyar da rayuka da dukiyar al'umma. To mutane su cire magana sarai, mu rinka tsayawa akan abin da zai amfani ƙasa ɗin. Na farko, bashin da gwamnati take ci, bisa tsari ake yin sa da rubutu. Idan kuma ƙasashen da za su bayar, in ma ka kaddara Najeriya ba rubuta a tsarin ba, ƙasashen da za su bayar su sun san tsari suka bayar. Ala'ala an samu tasgaro, gazawar wasu kuɗaɗen ba su je ga an cimma abin da ake cimma ba. Sannan idan shugaban kasa ya nemi alfarmar a bashi, yana iya yiwuwa sai ya sauka ma, saboda tsarin bin ka'idodi din ma tukuna a ce an yafe. To abu ne mai kyau a shugabannin su yi haka. A ciki har na ji wata ɗaliba mai son sanin makamar aiki, ta kawo magana.
Fatima Isa,
To ni na ɗauka ma za ta yi magana ambaliyar ruwa, tunda ba Hadejiya ce, akan yadda Hadejiya ta abin nan. To illa iyaka Illa iyaka abinda ni nake ta jan hankali, idan mun zo mun zauna akan wannan kujera, kamar mutum ne a bashi shugabancin ƙasa, kamar mutum ne a bashi bindiga, kamar mutum ne a kai shi ofis ya zauna yana jin koken mutane da yadda za a gyara.
ma gane ta kenan.
Waɗannan maganganu, masu tace su a gwamnatance suna nan suna tacewa, masu rubutawa don a bawa gwamnatin shawara suna rubutawa. To idan muka shigo ya zama ra'ayi na ra'ayinka muka faɗa, ko kuma a 'yan siyasa da muke suke so su ji an yabe su, mun yabe su ko da ba su cancanta ba, ko mun faɗa musu ƙarya, to da hannunmu mu ma a ciki wurin sake gina wata sabuwar gwamnatin da ake tunanin za ta zo. Da haka su 'yan siyasa da suke ganin gwamnatin nan ta gaza, ya kamata a yi juyi, a shiga wata jam'iyya, ko kuma a jam'iyyar da take kai tana so ta maimaita, to ta sani akwai wannan kalubalen ga irin abin da mutane suka faɗa. Shi yasa in mai kira ya kira ɗin ya faɗi wato abu na ilimi da ya shafi mulki, da ya shafi siyasar ƙasa, da ya shafi rayuwa, da ya shafi dukiya, da ya shafi darajar ƙasar a idon duniya. Lase misali ɗan Najeriya a India, duk abin da za ka yi, daga ka saba wa ƙasar, ka faɗi wata kalma a kan ƙasar, kawai hukunta ka za yi. So ba daɗi na ji ɗan gida Najeriya ya shigo wannan wanda duniya za ta ji, ƙasashen waje za su ji, yana aibanta wani girman darajar Najeriya nan. Ban mu da gurin da za mu je fiye da Najeriya. Kullum na kan gaya.
To ai kamar wai wasu na zargin shugabannin ne.
Ai abin da nake ma magana shine Idan ma ɗan Najeriya ya rubuta karɓo bashin ba bisa ka'ida ba, wanda suka bayar ba za su bayar ba bisa ka'ida ba.
akwai bambanci.
Kai dai abin da ya kuma dacewa shine muka ce hukumomin masu kula da ta'annatin dukiyar ƙasa su fa sani wannan albashin da ake biya su da zaman da suke akan kujeru da uniform ɗin da suka makala ɗin na kiyaye darajar dukiyar ƙasa ne. Idan ba su yi shinge ba tukun, na farko Allah zai tambaye su, na biyu kuma mutum fa zai iya sauka wannan kujerar wani ya zo. So da haka da Allah mai wa hannun jinka wa Najeriya, mu tallafi tattalin arzikinmu da shugabancinmu, mu kuma tsaya akan abu na ilimi. Misali, mu buɗe ilimi, mu kwakwalenmu, mu rinka kallon mulki. In da mu kalubalanci mulki, mu kalubalance shi da ilimi. In da mu soki lamirin abu, mu soke shi da ilimi. Wannan zai haifar mana da mai ido.
Ba shakka, muna godiya sosai da wannan gudunmuwar taka.
To madalla.
To madalla, masu kallon mu, fatan kun Shirin wato sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda adidin na ke cewa gobe ku tare mu da misalin ƙarfe 9 na safiya don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Fatan mun ilmantu, mun kuma faɗakartu, mun kuma nishaɗantu ta wani fannin. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, in ji Awal Abbas faɗaɗa, ya ce ya gamsu cewa gogarma ne, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda ya ba mu guduma a wannan safiya, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawa daga bangarori daban-daban na Najeriya kuma akan batutuwa daban-daban. To a madadin ma'aikatanmu da suka taimaka wannan shiri har ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.